Ba wai ita gwamnatin jiha ta yi wannan sulhu ba, ba kuma gwamnatin tarayya ta yi wannan sulhu ba, illa tsakanin su shugabannin 'yan bindigar da limamanmu da uwayen ƙasarmu da sarakuna aka yi wannan sulhu ba tare da an gitta wani sharaɗi ba. To yanzu sanadiyar wannan abu ya ce 1 ga watan 1 shekara ta 2025 sulhu ya wace. Za a dawo da kashe-kashen mutane, za a dawo da karɓar kuɗin fansa da biyan kuɗin fansa, za a dawo da garkuwa da mutane, za a dawo da ƙona gidaje, za a dawo da ƙona a rumbunan mutane. Suna cikin fargaba. Duk ƙauyukan Shinkafi da Zurmi da Isa da wanda ke bin hanyar Shinkafi zuwa Ƙaura, zuwa Shinkafi zuwa Isa, zuwa Shinkafi zuwa Sabon Birni, zuwa Shinkafi zuwa Sokoto, yana cikin tashin hankali, yana cikin fargaba, yana cikin zulumi, yana cikin ɗarɗar da fargaba. To ka je yanzu a ce mace 'yar shekara 25 wadda adda a ce tana gidan mijinta, tana zama aure, tana ibada, ta koma ita ka safarar abin nan albarusai tana kai ma 'yan bindiga. Ɗan siyasar da ya zo yana maku kamfen shekara ta 2027 kan matsalar tsaro, ku yi mashi ruwan duwatsu, domin yaudara ce, kisisi ne ya ce, shirme ne, domin duka an yi maganganu da alƙawulla cewa za a kawo ƙarshen matsalar tsaro tun 2020, 2015. A abin nan kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, alƙalumma ba su canza ba. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ina muku barka da yini da kuma zuwa wannan gida nawa domin mu tattauna ko isar da saƙo ga mahukunta na Najeriya da na jihar Zamfara da na jihar Sokoto. A ranar 25 ga watan Disamba shekara ta 2024, ranar Laraba da ta wuce, hitaccen ɗan ta'addan nan mai garkuwa da mutane wanda ake ce ma Bello Turji ya fitar da wani faifan bidiyo inda yake gargaɗi ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Sokoto da Zamfara da mahukunta da jami'an tsaro cewa akwai wani ɗan uwan shi da iyayen shi da ya ce aka kama. Idan hukuma bata sako su ba, zai dawo da garkuwa da mutane da kisan mutane da karɓar kuɗin fansa, wanda wajen shekara 1 da wata 6 a ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi, a ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi, an daina, ko kan hanyar da Ƙaura zuwa Shinkafi, an daina garkuwa da mutane wanda suke bi wannan hanya. Amma ya hito da wayannan maganganu na nuna cewa akwai wani ɗan uwan shi wanda aka kama sojoji, amma ba ainihin ma sojoji suka kama shi ba, suna faɗa ne tsakaninsu da wasu 'yan uwansu 'yan maniya da shi Bello Turji ɗin. To shi wannan Baƙo Wurgi ɗin an je an halabo shi wajejen ƙauyukan Galadi. Daga can ne aka ji labarin an kawo shi asibiti. Lokacin da aka kawo shi asibiti nan garin Shinkafi, babban asibiti ta garin Shinkafi, an yi mashi harbi wajen uku. To amma cikin yawa Allah bai mutu ba. Duk wanda a Shinkafi ya san dangantakar Baƙo Wurgi da Bello Turji. Duk wanda ke zuwa karar Shinkafi yana sana'ar shanu ya san turakun Baƙo Wurgi inda yake suke sana'ar shanu a nan cikin kasuwar Shinkafi. To sannan duk yawancin mutanen da ake kamawa ko ake sakowa, in dai an yi garkuwa da mutane, to idan wannan Baƙo Wurgi ya zo, in dai ɗan Shinkafi ne kai, ba sai an biya kuɗin wansa ba, zai an so mutum ya dawo da shi Shinkafi. To bisa ga shi da aka kamo da wasu, shine Bello Turji yake cewa magana sulhu tsakanin shi da Al'ummar garin Shinkahi ya kau, babu wannan sulhu. Zai dawo da kashin mutane, zai dawo da garkuwa da mutane, zai dawo da karɓar kuɗin fansa, za a dawo da satar shanu. Duka ya ce zai mai da ƙauyuka kwangaye, ya zan ƙauyukan nan babu kowa. To, halin da ake ciki yanzu, mutanen ƙauyuka suna cikin ɗarɗar, suna cikin tashin hankali, suna cikin tsoro, suna cikin fargaba. Duk ƙauyukan Shinkafi da Zurmi da Isa da wanda ke bin hanyar Shinkafi zuwa Ƙaura, zuwa Shinkafi zuwa Isa, zuwa Shinkafi zuwa Sabon Birni, zuwa Shinkafi zuwa Sokoto, yana cikin tashin hankali, yana cikin fargaba, yana cikin zulumi, yana cikin ɗarɗar da fargaba. Duk wanda ke zuwa cin kasuwar Moriki, yake zuwa cin kasuwar Dauran ko kasuwar Daji ko kasuwar Shinkafi ko zuwa Teƙe ko zuwa Sabon Birni, duka wannan bayan Allah suna cikin tashin hankali sanadiyar a ayyuka na 'yan bindiga. An kai wannan kasuwanni, wasu duk sun mutu. Gonaki kashi 80% duk gonakin makarkana na da na fadama da na noman rani a ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi, an yi noman da ba a taɓa yi ba shekara 10 da suka wuce. To shi ya sa mutanen mu irin amfanin gonan da aka samu bisa ga zaman lahiyan da aka samu na sulhu tsakanin 'yan bindiga da al'ummar garin Shinkafi, wanda ba wai ita gwamnatin jiha ta yi wannan sulhu ba, ba kuma gwamnatin tarayya ta yi wannan sulhu ba, illa tsakanin su shugabannin 'yan bindigar da limamanmu da uwayen ƙasarmu da sarakuna aka yi wannan sulhu ba tare da an gitta wani sharaɗi ba. To yanzu sanadiyar wannan abu ya ce 1 ga watan 1 shekara ta 2025 sulhu ya wace. Za a dawo da kashe-kashen mutane, za a dawo da karɓar kuɗin fansa da biyan kuɗin fansa, za a dawo da garkuwa da mutane, za a dawo da ƙona gidaje, za a dawo da ƙona rumbunan mutane. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Sannan ɓangare su kuma na jami'an tsaro, ya nuna ga yadda yake maganganun shi na isa da izza cewa jami'an tsaro da gwamnati ta kasa. Sashe na 14 sakin layi na 2 na kundin tsarin mulki na Najeriya na shekara ta 1999 wanda aka yi ma kwaskwarima ya ce babban aikin da ta ta'allaka ga kowace irin gwamnati, da Allah gwamnatin tarayya ce, gwamnatin jiha ce, gwamnatin ƙananan hukumomi ne, shine su samar da tsaro da jin daɗi da walwalar al'umma. To a bisa ga wannan bayani ya yi, an nuna gwamnatin ta kasa samar da tsaron. A bayanin da ya yi ya nuna ba magana wani jin daɗi, ba magana wani walwala. To ya zama wajibi ga shugaban ƙasa, wanda shine kwamandan askarawan Najeriya, shi ne ake ce ma Commander in Chief of Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria, da ya gaggauta tura jami'an tsaro na ƙasa da sama wanda za su yaƙa waɗanga 'yan ta'adda da ta'addanci da ake a jihar Zamfara. Babu hujja ko dalilin za a ce mutumin Zamfara yunwa na damun shi. Babu dalilin za a ce mutumin Zamfara bai da aikin yi ko bai da sana'a yi ko talauci ya dame shi, domin Allah ya albarkace mu da ƙasa mai albarka ta noma ta fadama da tudu. Allah ya albarkace mu da ɗimbin ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa a jihar Zamfara. Amma saboda wannan matsaloli na tsaro wanda ya da shekara 13 ana fama da shi, ya ƙi ci ya ƙi canyewa saboda sakaci na shugabanni. Ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki. Wannan matsalar tsaro akwai tashin hankali cikin shi. Za ka isko masu sa Dish suna ciki, masu sai da kankara suna ciki, masu sai da kayan sanyi suna ciki, masu sai da biredi suna ciki, masu kemis suna ciki, likitoci suna ciki, teloli waɗanda ke ɗinka kayan sojoji da 'yan sanda suna ciki, wasu jami'an tsaro rubabbi suna ciki, rubabbin sarakuna suna ciki, rubabbin malaman cibbo suna ciki, masu sai da abin abinci wasu suna ciki, wasu direbobi suna ciki. Abun bakin ciki, abun ban haushi, wata budurwa 'yar shekara 25 jiya aka kama da alburusayye za ta je ta kai Turji a cikin garin Badarawa. Abun bakin ciki, jami'an tsaro suka kama ta, hito daga Koriya. To ka je yanzu a ce mace 'yar shekara 25 wadda adadai a ce tana gidan mijinta, tana zama aure, tana ibada, ta koma ita ka safarar abin nan albarusai tana kai ma 'yan bindiga. Wasu jami'an tsaro waɗanda ba san kishi ba, su da kishi, suna ciki. 'Yan siyasa suna ciki, za manipulate ɗinsu. Masu sai da sana'ar shanu kara suna ciki. Kaga wannan ba ƙaramin bala'i ba ne da masifa. Saboda haka ya zama wajibi duk wani ɗan siyasa a jihar Zamfara, idan ya ce yana kishin jihar Zamfara, idan ya ce yana son ya zo a zaɓe shi ga wata kujera shekara ta 2027, to ya aje maganar siyasa, a zo a haɗa kai a yaƙi wanga 'yan ta'addanci. Abubuwa sun kai inda suka kai jihar Zamfara. Muna ji ana tada bama-bamai a Maiduguri da Yobe. Yau an waye gari ana tada bama-bamai cikin jihar Zamfara. Sati 3 da suka wuce, cikin sati ɗaya bom ya tashi so uku hanyar Ɗan Sadau. Idan ba a zo aka kula ba, sai ya kai yawo cikin garin Gusau da duka cikin waɗan jihar Zamfara ya buwaya, domin idan har waɗannan 'yan ta'adda suka san suna iya samun bama-bamai suna ɗahawa, wa iyazu billahi, an shiga uku jihar Zamfara. Saboda haka ba maganar a zo ana nakasa gwamnati ba da ke mulki ko wata gwamnati cewa ta kasa kan matsalar tsaro. Matsalar tsaro aikin kowa ne, kowa na da hakki cike shigo ya ba da tashi gudunmuwa. Shekara ta 2025 an yaƙin neman zaɓe da matsala da 25 da 15 an yaƙin neman zaɓe da matsalar tsaro. Shekara ta 2019 an yaƙin neman zaɓe da matsalar tsaro. Shekara ta 2023 an yaƙin neman zaɓe da matsalar tsaro. Mun za mu shiga 2025, za a zaɓen shekara ta 2027. Ina kira ga 'yan siyasa da su kansu talaka, duk ɗan siyasar da ya zo yana maku kamfen shekara ta 2027 kan matsalar tsaro, ku yi mashi ruwan duwatsu, domin yaudara ce, kisisi ne ya ce, shirme ne, domin duka an yi maganganu da alƙawulla cewa za a kawo ƙarshen matsalar tsaro tun 2020, 2015. A abin nan kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, alƙalumma ba su canza ba. Saboda haka duk wanda zai zo da maganar tsaro mayaudari ne a gani a ƙasa. Babu wani maganar yaƙi a yi yawo da hankalin talaka, a ɗora majojawa da tunaninsu, a ce wani na iya kawo a ƙarshen matsalar tsaro. Nan ku kuna cikin jihar Zamfara, kuna da labari, ina da labari. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari Abubakar, saboda irin ƙoƙarin da ya yi iya kai ne a kai ƙarshen matsalar tsaro, ya zama bai iya taɓuka komi, gwamnatin tarayya ta ƙyale shi. Ya zo ya ce ya ajiye mukami ne na chief security officer na jihar Zamfara, domin ya gano bai iya ba 'yan sanda umarni, bai iya ba sojoji umarni, bai iya ba civil defense umarni, bai iya ba DSS umarni su ji su taimaka mai a yaƙi da 'yan ta'adda ta'addanci. Shekara ta 2019 still an zo an yi campaign da ni ina cikin wanda suka yi campaign 2020, 2015 kan matsalar tsaro against Abdulaziz Yari.
Lokaci ana sata shanu, ba a fara garkuwa da mutane ba. 20 da mu da suka Kabiru Marafa da duk wasu NG8, 2019 mun yi kamfen da matsalar tsaro cewa ya kasa da Matawalle. Duk mun yi kamfen, mun su tsora su kan gwamnati Abdulaziz Yari 2019 kan matsalar tsaro, amma alƙalin ma ba su canza ba, an dai ji sauƙi. 2023 Gwamna Dauda Lawal ya kamfen da matsalar tsaro. Yanzu ya shi ma ya gano cewa bai iya ba 'yan sanda umarni, bai iya ba soja umarni, bai iya ba sojoji umarni, bai iya ba DSS umarni. Ya ƙirƙiro Community Protection Guard. Community Protection Guard, bandit guda ya yi ƙarfin Community Protection Guard 200, domin Community Protection Guard bai da AK-47, bai da AK-49, bai da rocket launcher, bai da explosive. Bandit guda mai rocket launcher ana wace rundunar abin nan Community Protection Guard gaba ɗaya na Shinkafi. Bandit guda yana kwantar da su, in ba la zana gare ka ba ka zame. To saboda haka kaga magana wai wani ya tunanin 2027, kamar yadda shi bandit ɗaya ce Dauda Lawal ya kasa, yoshe to ko ya kada shekara 2. Abinda bandit ɗin ke cewa, bai san da cewa shi iyaka ta Community Protection Guard ɗin nan ne yake iya cewa su yi kaza. Community Protection Guard ba su da training, ba su da isasshen kayan aiki, ko su kansu sojojin ba a ba su isassun kayan aiki, ba a kyautata masu, ba a ba su motoci, ba a ba su wani mai, ba da kula ta ƙwarai. Soja ya je ya yi cikin daji ga yini guda, duk soja na da 1,200. Wani irin zalunci ne wannan? Wajen kwanan sojoji na kana isko ɗan ɗaki guda wajen mutum 30 ciki, babu welfare of service. Amma duk shekara za ka ji ana hudun tiriliyon kaza, biliyan kaza ga kasafin kuɗi, amma an kasa canza wani abu. So haka ina kira ga shugaban ƙasa da gwamnan Sokoto da gwamnan Zamfara da sanatocin Sokoto da na Zamfara da member na House of Reps da ministocinsu gaba ɗaya, kahin 1 ga wata su je su sami President Bola Ahmed Tinubu a Lagos cikin wanga hutu da ake ciki, su gaya mashi ga matsalolin da ake ciki. Shi duk inda ɗan ta'adda yake, idan ya hito da irin wagga magana, to ba a mata riƙon sa kai na kashi. Dole a sa ido kuma dole a magance ta, domin mutane mu suna cikin tashin hankali. To shine wannan a dalilin da yasa na kira ku domin in maku bayani, kuma domin ku taimaka a jawo hankalin gwamnatocin nan, domin ta wannan hanya ɗai saƙo ke iya isa. Ba wai muna magana ba ne don mutanen gari su ji a suka amince a bai wani kuma wanda bai da niyyar tausaya mana da jihar Zamfara da sama gaba ɗaya Najeriya, ko gwamna hake, ko shugaban ƙasa hake, ko minista hake, ko chairman na local government hake, ko kansala hake, ko gwamna hake, ko rep kake, ko sanata, ko assembly member, in dai ba ka da ƙudurin ka taimaka Allah kawo wannan ƙarshe ga matsala da ke ciki, kada Allah da kai bisa mulkin ka 2027. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.